To ta cikin shirin ayo za ku ji cewar mai masaukin baki wato ƙasar Abrikos ta gaza yin nasara a matsayinta na mai karɓar bakuncin wato gasar AFCON da ake fafatawa a wannan lokaci. A jiya ne dai aka fafata wasa tsakanin ƙasar Abrikos ɗin da kuma ƙasar Najeriya, inda aka bayyana cewa ƙwallon da ɗan wasa wato William Troost Ekong ya zura ta hanyar bugun daga kai sai mai tsaron gida a mintuna na 55, wato minti 10 bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, ta baiwa tawagar ta Super Eagles ta Najeriya wato nasara akan ƙasar ta Abrikos da ke saukar baƙi a gasar ta lashe kofin Afirka wato AFCON. Wannan nasara ta farko da Super Eagles ta samu a rukuni na A ta farfaɗo da fatan Najeriya na kaiwa zagaye na biyu a gasar lashe kofin Afirka, yayin da ita kuwa mai masaukin baki wato Abrikos hannu agogo ya koma mata baya a wannan gasar. Rashin nasarar da tawagar wadda ake wa laƙabi da Elephant ta Abrikos ta yi ya sanya ta zama wa ƙasa ta farko da ke karɓar bakuncin gasar AFCON da ta yi a matakin rukuni tun bayan wacce ƙasar Equatorial Guinea ta yi a hannun Zambia lokacin da suka karɓi bakuncin gasar ita da ƙasar Gabon a shekarar 2012. Wasan farko da tawagar Najeriya ta yi ƙasar Equatorial Guinea a ranar Lahadin da ta gabata, an tashi canja ne da ci 1-1, yayin da ƙasar Abrikos ta samu nasarar lallasa wato ƙasar Guinea Bissau da ci 2-0. To sai dai al'amura sun sauya a wasanni na biyu da aka fafata a daren jiya a rukunin na A, domin dai ƙasar Equatorial Guinea ta samu nasara akan ƙasar Guinea Bissau da ci 4-2. A yanzu dai ƙasar Equatorial Guinea ce ke jagorancin rukunin na A da maki 4, yayin da Najeriya ke biye mata da maki 4 ita ma, bambancin kwallaye ne tsakanin su. Sannan sai ƙasar Abrikos a matsayi na uku da maki 3, yayin da ita kuwa ƙasar Guinea Bissau ke kasan teburin rukunin ba tare da ta samu koda maki guda ɗaya ba. An dai bayyana cewa da wannan sakamakon, idan har ƙasar Abrikos na son ta kai labari a wannan gasa, ya zame mata wajibi ta doke ƙasar Equatorial Guinea a wasan ƙarshe na matakin rukuni da za su fafata a ranar Litinin. Sannan ita ma Najeriya dole ne ta kauracewa rashin yin nasara a karawarta da ƙasar Guinea Bissau. An dai bayyana cewa wato 'yan ƙwallo guda 49,517 ne suka shiga filin wasa na Ebimpe Olympic da ke birnin Abidjan domin kallon wasan a jiya, wanda aka bayyana cewa adadin ya zarce mutanen da suka kalli wasan farko na buɗe gasar. Wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Egypt da Ghana aka tashi wato kunnen doki da ci 2-2. To don kuma bari mu tafi wato gasar Copa del Rey ta ƙasar Spaniya, wadda aka fafata wasa mai zafi a daren jiya tsakanin abokan hamayya wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma takwarata ta Atletico Madrid, wanda wannan wasa an fafata kuma an kecere ne, sannan an barje gumi tsakanin wannan kungiyoyi guda biyu. Wasan da an tashi da ci 4-2 ne, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta yi nasara. Tun da fara dai ciyacen sun zo ta hannun wato dan wasan Atletico Madrid wato dan wasa Lino, wanda ya fara zira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ƙwallo ɗaya a mintuna na 39. Sai kuma ana dab da tafiya hutun rabin lokaci ne wato dan wasan Atletico Madrid wato Oblak ya ci wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ya ci gida kenan. Aka tafi hutun rabin lokaci da ci 1-1. Sai dai bayan an dawo ne kuma ɗan wasan Morata na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid din wato ya ƙara tasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ƙwallo ɗaya a mintuna na 57. Sai dai kuma ɗan wasa Joselu a minti na 82 ya farke wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sai kuma bayan an tafi hutun extra time ne wato ɗan wasa Griezmann ya ƙara tasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid wato da ƙwallo uku a minti kusan na 100, yayin da kuma ana dab da karkar wasan ne wato ɗan wasan Atletico Madrid wato Riquelme ya ƙara wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a kusan minti na 119. Wasan dai an tashi da ci 4-2, inda ƙungiyar ƙwallon ta Atletico Madrid ta yi nasara. Tuni dai aka fitar da ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid daga ita wannan gasa ta Copa del Rey a wannan zagaye na 16. Sai dai kuma ita ma ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona ta samu nasara a karawar tata da abokiyar hamayya ta wato Unionista de Salamanca, wanda ita ma Barcelona ta samu nasara wato da ci 3-1. Tuni da ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona ta samu nasarar fitowa daga rukunin 'yan 16 a dai ita wannan gasa ta Copa del Rey. To don kuma bari mu tafi ga fagen cinikai 'yan wasa, inda aka bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon ta Atletico Madrid da Barcelona na cikin ƙungiyoyin da ke farautar ɗan wasan tsakiya na ɗan asalin ƙasar Ingila wato Kalvin Phillips mai fafata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. An dai bayyana cewa a mako mai zuwa ɗan wasan mai shekara 28 zai yanke hukunci akan makomarsa, a cewar jaridar Telegraph. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle na farautar dan wasan na tsakiya wato Kalvin Phillips. Yanzu haka take bada fifiko kan ɗan wasan wato Kalvin Phillips domin ganin ta shawo kan ɗan wasan, inda take fatan ya lallaba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City.
Akan ta rage buri akan shi, wato ta sassauta kuɗin da ta saka akan shi. Yayin da kuma a gefe da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Newcastle ta kuma aiki da wakilanta akan su kalli takale da ɗan wasan Atalanta, wato Edison, a karawar da aka lallasa Frosinone da ci 5-0. Sai dai ƙungiyar ta Italiya ba ta da niyyar sayar da matashin ɗan wasan mai shekara 24 daga ƙasar Brazil a cikin watan nan na Janairu, a cewar jaridar Italiya. Yanzu kuma aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham bata sadu da ba akan ɗan wasan Ingila mai shekara 23 da ke taka leda a Chelsea, wato Conor Gallagher, a cewar jaridar Football Insider. Sai kuma an bayyana cewa ita ma Chelsea a shirye take da amince da ɗan wasanta na gaba daga Albania, wato Armando Broja mai shekara 22, akan ya bar ƙungiyar na dindindin idan ta samu tayi mai gwabi a kansa, yayin da ƙungiyar ƙwallon ta West Ham da Fulham da kuma ƙungiyar ƙwallon ta Wolves ke nuna zawarcin su akan matashin ɗan wasan. Yayin da kuma a gefe da aka bayyana cewa makomar ɗan wasan Portugal, wato Goncalo Ramos, a Paris Saint-Germain na cikin kila wakala, kuma ƙungiyar ta Faransa na iya sayar da matashin ɗan wasan mai shekara 22 a watan na Janairu da muke ciki muddin suka samu tayi mai kyau. Yayin da kuma a gefe da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham na tattaunawa kan cimma yarjejeniya da ɗan wasan Chelsea, wato Trevoh Chalobah mai shekara 24, kan zaɓin ya je mata zaman aro har na tsawon wata 6 ko kuma su saye shi baki ɗaya, a cewar jaridar Sky German. Yayin da kuma a gefe da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli mai fafata a gasar a ƙasar Italiya na iya sayan ɗan wasan Denmark, wato Pierre Emile, idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ta yanke shawarar sayar da ɗan wasan mai shekara 28, a cewar jaridar Telegraph. Yayin da kuma aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ce ke kan gaba a cinikin sayar da ɗan wasan gaba ɗan asalin ƙasar Netherlands mai shekara 20, wato Xavi Simons, da ke zaman aro a ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain. Yayin da kuma aka bayyana cewa ƙungiyar ta kuma jajirce kan yiwuwar sayar da ɗan wasan in Brazil, wato Bruno Gomes mai shekara 26, bayan samun rahotannin cewa Newcastle na son mai gurbinsa. Yayin da kuma aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ta tuntuɓi Borussia Dortmund kan yiwuwar sayan ɗan wasan ta mai shekara 21, wato Giovanni Reyna, a cewar jaridar Football Transfer. Sai dai ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille na shirin sake gabatar da ta yi akan ɗan wasan West Ham Said Benrahma mai shekara 28 ɗan asalin ƙasar Algeria. Sai kuma a gefe ɗaya an ƙara bayyana cewa ɗan wasan baya a Romania, wato Radu Dragusin, ya ce yayi watsi da tayin da ya samu daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ta jima a cikin zuciyarsa, a cewar jaridar Evening Standard. Yayin da a gefe ɗaya aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan na dab da cimma yarjejeniya da ɗan wasan Iran, wato Mehdi Taremi mai shekara 31, wanda kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Porto ke gab da karewa. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, wato Japhet Tanganga mai shekara 24, na gab da kawo ƙarshen zaman aron da yake yi a ƙungiyar Augsburg ta Jamus domin komawa Millwall har zuwa ƙarshen kaka, a cewar jaridar Evening Standard. Wanda kuma duka-duka da wannan ne mai kawo ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok. Kuma da Allah kada ku manta ku mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun saki wasu sabbin shirye-shiryen namu.